Baka ga Talha bin Ubaidillah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam bane, dan kasuwa hamshakin mai kuɗi, zai ɗauko dukiya mai yawa in ya dawo daga kasuwanci ya aje a zauren gidansa, ya ce ma Bilal ko wani daga cikin waɗanda suke da yekuwa a gari, ya ce ka je ka ba da sanarwa akwai kuɗi a zauren gidana, jama'a talakawa mai buƙata zo ya ɗiba. Haka fa Talha bin Ubaidillah yake. Kuma idan aka yi shelan wannan, in ba dan ya yadda Allah zai biya shi ba, ya wahala kuma ya zo ya ije ce a ci. Sannan su kuma in suka ji suka zo, ba wanda ke ɗaukan fiye da bukatan shi, saboda su ma suna tsoron su zalunci. Har za ka ji wani ya ɗauka misali miliyan 10 aka ajiye, sai wani ya ɗauki 7,000, sai a ce wane kaffa kan kyashi ta kuɗin nan, ka ɗibi dubu kaza mana. Sai ce a'a, kar in ɗauka, wani ya zo da buƙata ya zama haƙƙin shi na ɗauka. Talha ɗan Ubaidillah ce har nakan fito da asubahi in tara kuɗin da na aje a zauren gidana yayi saura, talakawa ba su gama kwashe su ba. To tambayan a nan shine, ba fa police ne suka yi gadin ba. Mu yanzu aka san kana da kuɗin ma, sai dai a ji ana cigiyan ka za a siye ka, sai dai a cinikin mutum, ko hasada ta shiga, ko mugunta ya shigo, ko kaza ko kaza ko kaza. Wayan hannun mutum ya riƙe, sai da aka daba mai wuka aka kashe shi sannan aka ɗauki wayar.
Wallahi malam, na ga wani bidiyo ma ana EFCC yake faɗa. Yanzu wasu 'yan siyasa ma da 'yan yahoo suke amfani.
Haka ne.
Yaro an samu 5 billion naira.
Kwarai da gaske.
Suka je su.
Shi ya fi komi sauƙi in dai a Najeriya ne. Ai Najeriya na ga daga ita sai tashin kiyama kawai. Mu dai nan kam Allah dai ya kyauta kawai ya shirya. To menene fa'idan wannan bayanai da muka yi? Fa'idan ita ce sahabban nan har suka bar duniya babu ko police station a Madina, babu. Me ya faru? Imani aka gina musu, gyara musu imani aka yi da tarbiyya ta musulunci, sai suka zama abun buga misali a doron ƙasa, har sai da Allah ya yabe su a sama, ba ma a ƙasa ake magana ba, ba kai ɗan adam ba. Tsarkin zuciyar sahabbai ya sa sai da Allah ya so su fiye da kowa, dan ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Da haka ashe duk mai so ya je wurin Allah salin alin, kamar yadda wannan ayan ta suratul Kahfi ta faɗa, to dole ya fara gyara zuciyarsa kafin komai nashi. Allah ka ba mu tsarkin zukata. Ku zo mu je.